أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da warhaka, barkanmu da sake ɗauko a cikin wannan shirin na As-Siddiqati Shahida, wanda yake zuwa muku ran tashar Alwilaya TV Hausa. Da muna yi wa ka masu kallon mu wato jaje da jajantawa da kuma ta'aziyya na shahadar Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam. A tare da ni a cikin shirin muna tare da malaminmu Sheikh Abubakar. Assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Malam, barkanku da
Jama'a masu kallon mu masu girma, da fatan za a gyara zama a kasance da mu a cikin shirin. Kamar yadda na ce, muna yi wa masu kallon mu ta'aziyya da jajantawa na shahadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Allah ya girmama lada. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Da farko muna miƙa ta'aziyanmu zuwa ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sannan muna miƙa ta'aziyanmu zuwa ga a'imma alaihi salatu wassalam. Sannan muna miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga dukkanin malamanmu ga baki ɗaya da kuma masu sauraronmu baki ɗaya. Muna miƙa saƙon ta'aziyya gare su. Abu na farko da za mu bayani a kan shi, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi dangane da shahada na ita Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam. Hakika wannan musiba ce da ta samu al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ba ma iya musulmi ba, duba ga matsayin Sayyida Zahra da kuma irin gudunmawar da ta ba addinin musulunci da kuma wato ɗan adamtaka da al'umma baki ɗaya. Hakika wannan waƙi'a ce mai raɗaɗi da ƙuna.
To akarmakallahu, a muka yi la'akari da shirye-shiryen da suka gabata a zaman da ya gabata na ita shahada Sayyida Zahra salamullahi alaiha, mun san cewa wasu abubuwa suka faru wanda ya kai ga yin ita shahada Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam. To da ke yana da alaƙa da shahada Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam, wato tambayan da nake so ne muku shine cewa me ya faru ko kuma me ya faru a Saƙifa na farko kenan. Sannan bayan an zaɓi khalifa, me kuma ya kai su wasu sahabbai gidan Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam? Sannan bayan wannan, duk da kikar tambayar ta yi yawa kila ko ta yi tsawo.
Bismillah.
Ok, to shine akwai wasiyar da ita Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam ta yi.
Kamar tambayoyi ne kusan guda uku a haɗe. Idan muka sai mu fara da bayani akan ita Saƙifa. Saƙifatu Bani Sa'ada. Wato kamar yadda muka sani a tarihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a hajjin shi na bankwana ko kuma hajjin shi na ƙarshe wanda aka kira shi da hajjin bankwana, ya yi wasiya akan cewa wa zai, wato wane ne khalifan shi ko kuma wanda zai ci gaba da tafiyar da al'amarin musulunci da musulmai bayan wafatinsa a wannan rana ɗin. Kuma ya tabbata a tarihi, babu shakka wannan abu ya auku. Kuma a tafiya, kowace tafiya ce idan dai aka fara ta, bai kamata ya kasance tafiyan jagoranta ba ya kasance, ko kuma a lokacin da jagora zai yi wani tafiya, ko da zai je ya dawo ne, hankali yana bayyana cewa tabbas ya bar wakili wanda zai tsaya a makwafin shi ya ci gaba da kula da ayyukan da yake yi.
Wanda shine muka gani a sunnan annabawa.
Shine a sunnan
musamman wanda ya shahara, Annabi Musa da sauransu.
Na'am. Kaman a haka ne a sunnan annabawa za ka ga akwai wasiyai, akwai kuma Hatta uslubin aiko annabawa, daga wannan annabin sai wannan annabi, daga wannan sai wannan. Hakanan idan ya kasance a wannan fataran wani annabi bai zo ba ko kuma ba a aiko wani annabi ba, sai a samu Allah ya tayar da wasiyai waɗanda zai ayyana su, shi wannan Allah zai ayyana su ta hanyar shi wannan annabi ɗin.
Wato wani annabin zai ce bayansa ga wanda za a bi.
Ga wanda za a Dukkan annabawa haka ya kasance.
Da annabawa haka suke. Kaga bare kuma shugaban su manzo sallallahu alaihi wasallam.
To bare shi wannan bugu da ƙari ma Malam Yusuf, wannan annabi ya kasance shine annabi na ƙarshe, shine wanda daga shi ba a ƙara aiko wani annabi. Wannan kuma aƙidan mu ne mabiya Ahlul Baiti alaihimussalam da kuma aƙidan musulmai baki ɗaya. To dole ya kasance an samu wanda zai jagoranci al'umma ya ci gaba da ba da koyarwa na addinin musulunci. Wannan ya faru ta hanyar umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya yi bayani wa zai zama kalifan shi, kuma abu ne a bayyane, Imam Ali ya ayyana a wannan rana. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wafati, sai musulmai sahabbai suka taru a shi wannan mahalli ɗin. Abin da ya faru ya faru, sun je sun zauna, sun samar da ɓangarori guda biyu, ɓangaren muhajirun da ansar, har ya kai ga cece kuce. Wannan su ce su ne dattijai, su suka daɗe a musulunci, ya kamata khalifa ya fito daga ɓangaren su. Wannan ɓangaren jayayya mai tsawo har ta kai ga zara takubba a wannan mahalli ɗin. Daga ƙarshe al'amura suka daidaita tsakaninsu, suka zauna suka zaɓi khalifa Abubakar a matsayin shine khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wurinsu a wannan lokaci ɗin. Bayan wannan abu ya auku, to me ya kai su, kamar yadda kuka yi tambaya, me ya kai su zuwa gidan Sayyida Zahra? A ɗabi'atan duk abin da ya kasance yana da wani hadafi ko ba a yi shi daidai ba, dole ya kasance akwai tsoro tare da wannan abin. Kuma dukkanin wani jagora ko mai wakilci in yana tsoron wani abu, to zai ƙoƙarin ya kawar da shi ko kuma ya kawo mashi cikas ɗin da ba zai zama barazana a gare shi ba. Kuma a wannan lokacin sun san cewa Sayyida Zahra matsayinta a wajen musulmai, matsayinta a wajen sahabbai, Imam Ali matsayin shi a wajen sahabbai. Kuma wannan wasiya tana nan a kunnuwan mutane, ba iya a Madina ba, a dukkan sauran garuruwan musulunci na musulmai. Da haka sai suka wani ya zo ya ba da labari cewa to akwai fa wata mu'arada, ko kuma mu ce wani shiri da ake yi na ƙoƙarin tunkuɗar da wannan zaɓe da suka yi, na ƙoƙarin dawo da wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi akan cewa bayan shi Imam Ali ne khalifa.
Ko kuma a ce akwai wasu wanda ba su yarda da wannan zaɓen da aka yi ba.
Akwai wanda musulmai ba su yarda ba, saboda ba an san an yi abin ne a ɓoye, ba wai an yi shi a bainar jama'a ba ne. Wasu tsirarun mutane ne aka kira, kamar yadda a tarihi yake, mutum 10 ne zuwa adadin 'yan yatsu ne suka taru suka yi wannan aiki ɗin. Kuma suka ga to ya za a yi su ɗan farama mutane wannan abin, sai sun iya cin ƙarfin da ya kasance shine mafi ƙarfi a addinin musulunci, kuma shine Imam Ali a wannan zamani ɗin. Da haka suka ƙoƙarin, wani ya ba da labarin cewa akwai mu'arada ko wani shirin bayyana haƙiƙanin wasiyar manzon Allah yana faruwa a gidan Sayyida Zahra. Da haka sun san bai yiwuwa a ce ga ɗiyar manzon Allah, ga wasiyar manzon Allah, ga kuma kalifan manzon Allah a cikin gida, ya zama in mutane aka yi masu bayanin cewa ga wanda aka zaɓa su yi shiru. Sai suka aika mutane, tare da su akwai manyan sahabbai, manya-manya daga cikin sahabban manzon Allah, suka tafi zuwa wannan gida ɗin. Sun je ne domin, suna cewa sun je ne domin su gane shin da gaske ne akwai wannan shirin da ake yi ko babu. To in da gaske ne, me ya kamata? Bincike ya kamata su yi in sun je, ba su fara aiwatar da abin da ba haka ba. Sai suka ce to ba ma haka ba, ana buƙatan a zo da Imam Ali ya zo ya ba da bai'a shi, wanda in ya ba da bai'a shi kenan. Ko kuma yanzu in aka yi ƙoƙarin tankwashe ƙarfin shi, zai zama an iya da dukkan sauran musulmai, ba wanda zai iya fito ya yi magana.
Duba da cewa yanzu idan aka ce Imam Ali ya yi bai'a, to haka duk wanda suke ganin cewa shine khalifa Ba su yarda da zaɓen da aka yi wata haka su yanzu ba har da akalla shine ba su da bakin su yi magana.
Kuma dama a ɗabi'a, bayan ma wannan, a ɗabi'an ɗan adam ai sai in za ka yi ma mutum yaƙi, wanda za ka yi ma yaƙi sai ya kasance ya yarda. Idan ya kasance Imam Ali ya riga ya yi bai'a, to ina sauran mutane su fito su ce ba su yarda ba? Da haka shi yasa kai tsaye suka tunkari wannan gida ɗin, suka je suka gabatar da abin da ya faru. Imam Ali na cikin wannan gida ɗin yana zaune. Sayyida Zahra, wani zai iya yin ishkali, to me yasa ta yan Imam Ali na cikin gida ita ta zo ta buɗe gida? Ta zo ne ta bayyana masu matsayin wannan gidan da manzon Allah ya bayani lokacin da yana nan, har ya kai ga da kanshi ma yakan zuwa ya ce wato hadisai ya shiga ya karrama waɗannan mutane da suke a wannan gida ɗin, kuma da girmamawa ga irin wannan gashi gidan da kanshi. Ba mu san mu shiga binciken matsayin gidan Imam Ali da kuma irin matsayin da matsayin shi gidan Sayyida Zahra da manzon Allah ya bayyana a wannan lokaci. Suka je, Sayyida Zahra ta tsaya a bayan ƙyaure tana ƙoƙarin bayyana musu cewa babu wani abu da ke faruwa a cikin gida, kuma in sun manta, tunda wasu an yaudare su ne an tafi da su, an yi musu ƙarya da ƙarairayi ga abin da ke faruwa. Don haka tana buƙatar ta yi bayanin babu wannan abin da suke tunani, kuma ga mutanen da suke cikin wannan gida. Ba su iya haƙuri ba, suka buga danna wannan ƙofa, ita kuma tana a bayan ƙaure ƙoƙarin ta ya kare hijabinta da kuma suturanta, har akwai wato ƙusa ko kuma tunda an san ita ƙyaure ya ake haɗa shi musamman a wancan zamanin a santu. So sai ya zama har ya yi sanadiyan ƙusa ya shiga cikin ƙirjinta ko kuma a wazanta, har wannan ya yi sababiyan shahadanta, ya zama sanadi na kuma wato samun barin cikin da take ɗauke da shi, barin ɗan da take ɗauke da shi, wanda manzon Allah har ya ba shi suna ma kafin ya yi wafati. Wannan shine dai a taƙaice abin da ya faru a wannan gida ɗin. Ba mu san mu tsawaita bincike ne dangane da abin da ya faru, amma mutane za su iya komawa. Haƙiƙa wannan abin ya faru a cikin littattafan yan uwan mu ahli sunna, yana nan rubuce, ba abu ba ne da za a ce wai daga littafin sunna shi'a ne ko kuma wani abu makamantansu. To idan muka dawo akan tambayar ku na uku cewa shin Sayyida Zahra ta yi wasiya a cikin rayuwarta ko kuma kafin ta yi wafati, sai mu ce ita wasiya a musulunci akwai wasiya, akwai hadisai da suke bayyana cewa kowane mumini ko musulmi na ƙwarai kafin ya rasu ko kafin ya yi wafati yana buƙatan ya yi wasiya. Shi ya sa ma hatta a fiƙihun ake cewa wasiya tana nan nau'i biyu. Akwai wasiya da take ta wajibi ce, dole ne, musamman in ya kasance akwai haƙƙin al'umma a kanka, ko kuma akwai wasu abubuwa da suke da dangane da ci gaban tafiyan al'umma, ko kuma zai iya kawo wani rigima cikin al'umma bayan mutum ya yi wafati ko ya rasu. Dole ne a nan mutum ya yi wasiya. Wasiya ta biyu shine wadda take mustahabbi. Mutum a ɗabi'an ɗan adam, duk inda aka ce maka za ka yi wata tafiya, to kana buƙatar guzuri, musamman in ya zama tafiya wannan irin tafiya ce wadda babu dawowa a wannan gida ɗin, dole akwai wasiya. A taƙaice wasiya kuma dukkanin annabawa da dukkanin ma'asumai da bayan Allah a tarihi in muka duba za mu ga ba su barin duniya face sai sun ajiye wasiya. Haka yana da kyau, don haka yana da kyau ga al'ummar musulmi kowane mutum ya shirya ma ranar tafiyan shi, sannan kuma ya shirya ma gaban shi ya zama ya rubuta wasiya. Hakika tabbaci, hakika Sayyida Zahra ta bar wasiya. Daga cikin wasiyar da ta bari shine farko ta yi ma Imam Ali wasiyar cewa bayan ta yi shahada ya ƙara aure, wanda mun sani a irin matsayin da Imam Ali ya ɗauke ta zai yi wuya ya iya ƙara auren wani mace, amma sai ta ba shi wasiyar cewa bayan ta yi wafati ya yi aure, kuma ya auri wance wadda ita ce mahaifiyan Abul Fadl Abbas. Sannan wasiya ta biyu da ta yi Shine dangane da abin da ya faru da ita. Kuma wannan wasiya ɗin ba mu buƙatar littafin tarihi wajen tabbatar da abin da ya faru da Sayyida Zahra. Ya wadatar mu cewa rashin sanin kabarinta na ɗaya kenan.
Sannan mahalli ne na tambaya, wanda kuma in aka yi tambaya aka amsoshi da su zo, tunda mun ga abin da ya faru, akwai wani abu ya faru kenan, ma'ana yake nuna cewa akwai abin da ya faru yasa Sayyida Zahra ta ce lalle kar a nuna kabarinta.
Ahsantum. Wato wannan cewa da ta a ɓoye kabarinta yana tabbatar da wannan abin da muka faɗi, abin da ya faru. Sannan in muka kalli matsayinta, ya za a ce ɗiyar annabi ba a san kabarinta ba, ba a san ina ne makwancinta ba? Da haka ta ba da wannan wasiya don ya kasance ko da an yi tala'ub, an yi wasa da tarihi, dole mazlumiyyarta da abin da ya faru da ita ba zai taɓa ɓoyewa ba. Da haka sai ta ba Imam Ali wasiyan cewa kar ya yadda waɗanda suka mata wannan abin su halarci sallarta, kar ya yadda waɗannan mutanen su san ina ne makwancinta, ina ne aka rufe ta. Kuma shi yasa har yau babu wani katamaimai wuri da zaka ayyana ka ce wannan shine kabarin Sayyida Zahra alaihi salam. Sannan daga cikin, ko da yake duba ga lokaci bai buƙatan mu tsawaita su, ita wannan wasiya ɗin ta gaba tana da tsawon sosan gaske.
Ok, to idan zai zama haka saboda lokacin, kamar yadda kuka shine ta zamu muku tambaya akan abin da ya shafi wani darussa ne ya kamata al'umman musulmi mu ɗauka a cikin rayuwar Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam.
To shi kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya ba mu bayanai, duk inda ya kawo ƙissan annabi ko wata al'umma da ta rayu a wancan zamanin da ba mu kasance ba, yakan yi mana bayanin cewa wannan darasi ne, wannan ya ba mu wannan labari ne don ya zama izina a gare mu, don ya kasance wannan in wani abu ne ya faru da su na rashin daɗi sai ya zama mu mun kiyaye, in wani abu ne mai kyau sai ya kasance mun yi koyi da su. Hakika rayuwar Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam yana ɗauke da darussa masu tarin yawa wanda halƙoƙi ko kuma zamame masu tarin yawa ba za su iya ba mu dama mu yi bayanansu ba, amma za mu nuni zuwa ga wasu daga cikinsu. Daga cikin darasi na farko da za mu yi bayani a kan shi shine dangane da auren Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam da Imam Ali, dangane da mahar ko mu ce sadaki. Menene sadakin Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam? Kamar yadda yake kowa ya sani, Shi'a da Sunna, sadakin Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam ya kasance a wannan lokacin Imam Ali, kamar yadda muka ishara a baya, ba ya kasance mai kuɗi ba ne, wato akwai yanayi na rashin dukiya mai yawa, tunda kamar tarihi yana tabbatar da cewa a wannan lokacin bai da komai da ya saura mashi. Lokacin da ya je neman auren Sayyida Zahra, sai ya ce to me wato sadaki na ita aurenta? Daga ƙarshe dai sadakin Sayyida Zahra shine rigan silke na yaƙin Imam Ali. Wasu suna cewa ya sayar ne ya kawo shi wannan kima na wannan abin, wasu kuma suna cewa a shi kaman wata ruwaya tana cewa shi silken ne da kanshi ya bada. Kuma a irin sadaukarwa ta Sayyida Zahra, kamar yadda ruwaya take faɗi, shine daga ƙarshe shi kuma ya ci gaba da amfani da ita. Kenan wannan darasi ne da za mu iya samu dangane da rayuwar Sayyida Zahra. In muka kalli matsayinta na farko, muka kalli matsayin babanta, muka kalli irin iliminta da kuma makanar da take da shi a addinin Musulunci, amma sai ya kasance wato sadakinta ya kasance ɗan kaɗan. To sai mu gane cewa haƙiƙa yawan sadaki ko kuma dukiyar da ake badawa a wajen neman aure ba ita ba ne aure. Haƙiƙa Sayyida Zahra ta bayyana mana cewa aure ba kuɗi ba ne, ba wai tarin dukiya ba ne, ba kuma Shi sadakin ba ne. Aure shine samar da zaman lafiya da kuma zuriya ɗayyiba da kuma zaman lafiya wanda zai zama an yi rayuwa ta jin daɗi, rayuwa ta taimake ni in taimake ka.
Na'am, wato malam, idan na fahimci wato bayaninku, idan muka haɗa da waccan wato a shirinmu na farko da ya gabata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa mutane yanda ake mu'amalantar ya mace, wanda Allah ya bashi ya mace ya kamata ya riƙe ta da wato da ihtirami da girmamawa. Da aka zo yanzu batun aurenta kuma shi ma ya nuna wa mutane yanda za su yi wajen auren 'ya'yansu wajen sadaki, wato kamar yadda kuke bayani a yanzu kenan.
Haka ne, saboda yanzu da kake bayanin nan sai na tuno da wani hadisi da yake cewa yake bayyana suwa ma za a aura ma 'ya'ya. Saboda a yanzu in muka kalli waƙi'in gaskiya da yawa za ka ga sadaki ya zama wani abun magana. Amma inda za mu ɗauki wannan darasi ko kuma wannan nuni da manzon Allah ya mana dangane da sadakin ita Sayyida Zahra, za mu ga abin ba haka ba ne. Hadisin yana cewa idan wanda kuka yadda da addinin shi ya zo muku, wato ya zo neman 'ya'yanku, to ku aura mishi wanda kuka yadda da addinin shi. Kenan a nan manzon Allah ya sanya ma'auni na ba da 'ya'ya ga maza su aura shine tarbiyya da addinin da suke ɗauke da shi, ba wai shi wannan dukiyan da za a samu su ba. Hakikanin gaskiya wannan yana buƙatan 'yan uwa masu kallon su koma su yi nazari zuwa ga wato shi sadakin da aka ba da a lokacin auren Sayyida Zahra, sai su kalli yanzu ya muke mu'amalantar sadaki a wannan zamani ɗin. Wannan darasi na farko. Sai darasi na biyu shine
wanda malam afwan kafin nan, wanda idan muka yi kallo muka yi duba da wato mabambantan guraren da muke da su ko kuma wasu ƙasashe ko kuma wasu ƙabilu mu ce da suke yin irin wannan tsawwala sadakin aure a wasu ƙasashe, za mu ga cewa baya haifar da ɗa mai ido. Cewa yanayin yadda suke tsawwala sadakin na farko ko ya hana mutane su yi aure, wanda kuma shi wannan yana haifar da wasu abubuwa munana na akhlaq da fasadi da sauransu, ko kuma ya zama cewa shi yana ganin yanzu kuɗi ya sa da yawa ya auro mace, don haka ba ta da wata kima a gurinsa. Irin wannan abubuwan duk suna faruwa a wasu wuraren. Don haka ya kamata ya zama mun kalla mun ɗauki darasi. Na farko darasin da zamu ɗauka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga yanda ya koyar da mu a auren Sayyida Zahra. Na biyu kuma abin da yake faruwa yanzu a wasu wurare na rashin yin auren saboda tsadar da aka sa na sadaki da al'adu, da kuma yanda ake wanda su kuma suka iya biyan kuɗin suka sa kuɗin suka kashe, suke ganin kuɗi suka sa kaman sun siya, kaman yanzu wata haja ce aka sa kuma sun siya sun biya, don haka ba ta da wata kima a wurinsu.
Haka ne. Sannan kuma malam abin da zan ƙara dangane da abin da kuka faɗi shine kar masu kallo su tsammanin muna cewa a rage sadaki ne ko kar a sa sadaki mai yawa. La, ba haka ba ne ba. Kowace al'umma akwai bambancin muhalli, akwai bambancin yanayi da kuma bambancin wato shi wanda ya zo neman aure da kuma wacce za a aura. Wanda ba mu son mu buɗe abin ne da yawa. Hakika ba mu ce a sa sadaki da sauƙi ba, amma in muka kalli
a ce misali dole sadaki ya dawo kaza ba na ake nufi ba.
Ba shi muke nufi ba. Bayan ma akwai ruwayar da take cewa ga sadakin sunna kar ya wuce kaza, ko kuma ya kamata ya kasance miƙidarin shi kaza ne. Almuhim idan muka kalli mujtama'a da al'ummar da muke rayuwa a cikinsu da wahalar rayuwar da ake ciki a wannan lokaci din, sai mu ga kaman ba wannan ba ne mafita, kuma ba wannan ya kamata a kalla ba, musamman in muka kalli ɓangarori daban-daban tarbiyyan al'umma. Saboda al'umma mutum ɗaiɗaiku ne suke zama al'umma. Lokacin da wancan ya tsawaita, wancan ya tsawwala, to zai zama al'umma ta nisanci aure ne. Lokacin da al'umma ta nisanci aure kuma, wannan abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi Ya zama ɗabi'a kuma gini ne na rayuwar ɗan adam. To dole za a nemi wasu hanyoyi ɗin, zai zama al'ummarmu ta shiga wani yanayi. Wannan a taƙaice kenan darasi na farko. Darasi na biyu da za mu kalla a rayuwar Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam shine yanda ta kula da al'umma, yanda ta kula da addini, yanda ta ba addini gudunmawa. Wasu suna ɗauka cewa ɗiya mace ba wani rawa take takawa ba al'umma face ta samar da al'umma.
Na'am. To akarmakallahu, kamar yadda ake min ishara cewa lokacin hutun rabin lokacin mai yayi mun dan haura ma, ina ganin zai yi kyau mu dakatar da ku a nan, sai ya zama idan muka dawo kun ɗora inda muka dakata insha Allah.
Na'am. Bara. Na'am. To ba damuwa insha Allah.
Jama'a masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah za mu ɗora inda muka tsaya, ku dakace mu. Jama'a masu kallon mu masu girma, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muke tare da ku daga nan tashar Alwilaya TV Hausa. Da fatan za a gyara zama a kasance da mu a cikin shi wannan shiri na As-Siddiqatu Shahida. To akarmakallahu, kuna bayani akan abin da ya shafi wato darussan da za a koya daga gurin rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sai ya zama mun dakatar da ku mun je hutun takaitaccen lokaci.
Na'am. Insha Allah.
Insha Allah da fatan za mu ɗora inda muka dakatar da ku kafin hutun takaitaccen lokaci kenan.
Muna bayani akan a'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna cikin bayani akan wato su darussa ɗin da za mu ɗauka a cikin rayuwa na Sayyida Zahra. A darasi na biyu shine irin yadda zamantakewan Sayyida Zahra ya kasance da Imam Ali, duk da cikin halin yanayi na rashi da suke ciki, amma Sayyida Zahra ba ta taɓa neman wani abu daga wajen Imam Ali ba. Ta buɗe baki ta ce yau a gidanmu babu kaza ko muna buƙatar kaza, ba ta taɓa yin wannan ba. Wanda hatta zaman da suka yi, Imam Ali alaihi salatu wassalam yana bayyanawa bayan ta yi shahada a wani hadisi yana cewa fawallahi ma aghdabtuha wala akrahtuha. Na rantse da Allah, wato Imam ya fara da rantsuwa, bai fusata ta ba sannan kuma bai ƙi ta ba. Ya ci gaba da cewa Imam Ali fawallahi ma aghdabtuha wala akrahtuha ala amrin hatta qabadaha Allahu azza wa jal. Wato na rantse da Allah ban fusata ta ba kuma ban ƙi ta ba har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwanta. Wala ghadabat li amran walaqad kuntu anzuru ilaiha fatankashifu anni alhumuma wal gumum. To a nan Imam Ali yana cewa Sayyida Zahra ba ta taɓa saɓa mishi ba a cikin wani umarni ko wani al'amari na zamantakewansu. Haƙiƙa kuma ya kasance duk lokacin da ya kalle ta sai ya kasance dukkan wani damuwa ta kawu daga gare shi. Wannan magana ta Imam Ali tana bayyana mana irin zaman da Imam Ali da Sayyida Zahra. Wato ta yanda yake bayyana mana cewa har ta koma zuwa ga Allah bai taɓa sanya ta ta fushi ba ko so ɗaya, kuma bai taɓa ƙinta ba. Kamar yadda muka sani, zamantakewa wato soyayya da tausayi shine yake tafiyar da zamantakewa. Ba irin zamantakewar da take kasancewa ba yanzu a cikin al'ummar mu ko a cikin wasu gidaje ɗin. Za ka samu cewa da gangan ma wani ɓangare daga cikin ɓangarori biyun nan yake yin abu don ya hassala ɗan uwan shi ko kuma don ya ga ya ɓata mashi rai. Amma saɓanin haka Imam Ali da kanshi yake faɗin ba ta taɓa saɓa mashi wani umarni da ya ba da ba. Kai ba ma haka ba, yake cewa duk lokacin da ya kalle ta to dukkan wasu damuwoyin shi suna ɗaukewa. Sai mu dawo cikin al'ummarmu, sai mu kalli shin da gaske haka muke rayuwa da iyalanmu, haka muke kasancewa a cikin zamantakewanmu, a cikin gidajenmu.
Shin su ɓangaren mata da ɓangaren maza ɗin kowanne yana ƙoƙarin ya sauke nauyin da ya hau kan shi na ɗayan ɓangaren ko kuwa?
Yanayin abin da ya dace.
Na abin da ya dace. Bari ana cewa Bahaushe na cewa wai zaman yau da kullum, wato ko tsakanin harshe da haƙori akan ci karo.
Haƙori ana saɓawa.
Amma ko irin wannan a rayuwar Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam ba a samu ba. Kaga kenan wannan yana bayyana mana hatta kuma kalmar Imam Ali ta ƙarshe da yake cewa duk sanda ya kalle ta sai ya zama damuwoyin shi sun kaune. To irin haka ya kamata ya kasance a duk lokacin da wato mai gida ya dawo gidan shi, ya kasance ko da an ɓata mishi rai ya samu damuwa a waje, daga lokacin da ya tarar da iyalin shi zai kasance duk damuwoyin can ya manta da su, yanzu ya shiga wata sabuwar rayuwa. Haka kuma ita ma ko da kaɗaici ya dame ta ko wani makamancinsu ko damuwoyi, duk lokacin da ya dawo ko ta kalle shi sai ya zama waɗannan damuwoyi ɗin sun bar tare da ita wannan baiwa Allah ɗin. Wannan shine darasi na biyu wanda kuma da gaske 'yan uwa muna buƙatar mu yi karanci wannan darasi na rayuwar Sayyida Zahra da Imam Ali. Wannan shi zai gyara mana dukkanin wasu damuwoyi da suke cikin gidajenmu. Darasi na uku.
To malam, afwan, kafin ku je nan, wani ishara da ya kamata ku yi mana da masu kallon mu shine cewa idan ana so zamantakewa ta zama haka, to shine ya zama cewa mutum kafin ya yi aure, ba bambanci mace ko namiji, ya kamata ya ɗan san wani abu dangane da abin da ya shafi zamantakewa ta auratayya, la'alla zai taimaka.
Na'am, na'am. Haka ne, saboda mun fuskantar da bayaninmu ne zuwa ga rayuwansu, sai rayuwan Sayyida Zahra da Imam Ali.
Sayyida Zahra alaihi salam.
Hakikanin gaskiya dama ai ba ka fara gini baka san ina asasin gini ya fara ba.
Na'am.
Wanda dukkan abin da zai faru a cikin gida natija ne na ginin da aka yi tun a farko.
Wannan haka yake.
Idan ya kasance ginin da aka fara tun a farko an yi shi da toka ne, to an san fa makoman shi tun kafin ma a fara, an san ina zai kai. Idan kuma ya kasance mu mun yi gini ne akan cewa tun farko an kalli waɗancan abubuwan, wa ya kamata a aura, wani gida ya kamata a aure, ya ya kamata a lokacin nema ɗin shi da kanshi.
Na'am.
Wani kuskuren ana yin shi a lokacin nema ne. An yi nema gidan da ya dace, an nemi macen da ta dace, to amma a lokacin nema ɗin an yi shi ba da hanyar da ya dace ba.
Na'am.
Sai ya zama ya biyo da wasu abubuwa waɗanda zai zama zamantakewan ahsantum, natijan abin da aka aikata ne zamantakewan sai ta zama kaman wani ana rayuwa a kurkuku ne ko ana rayuwa a gidan yari.
Natijar su ba mai kyau ba. Na'am.
Idan muka koma a darasi na uku shine mu koma huɗubar Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam wadda ta yi bayan wafatin manzon Allah. Wannan huɗuba ce wadda wasu makarantu ɗin an mai da shi darasi ajiyayye mai zaman kanshi dangane da huɗuba ita Sayyida Zahra.
Na'am.
Duba ga ilmomin da ta bayyana a ciki da kuma yanayin mazlumiyyarta da ta bayyana, wato cutar wanda aka yi mata da kuma yanda wanda aka zalunta ya kamata ya tashi ya nemi haƙƙin shi. Sai ya kasance bayan an ƙwace, wato bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya yi wafati, an san an ƙwace ita wannan gona Fadak wadda manzon Allah ya kyautar da ita gare ta tun kafin ya yi wafati, sannan kuma gadonta ma an hana ta.
An ce annabawa ba a gadon.
An ce annabawa ba a gadon su, wanda kuma ba haka ba ne. Kuma inda akwai ita ne ya kamata ta fara sani. Manzon Allah ma tun kan ya tafi, wannan wasu maganganu ɗin ana yin su ba a san ina za ta kai ba, tana kai zuwa ga suka zuwa ga asali ne. Saboda inda ya kasance annabawa ba a gadon su, ko kuma wasu su ce Annabi Muhammad shi ba za a gaje shi ba, to ya kamata ya faɗi maɗiyar shi kafin ya bar duniya. Kaga wannan za a isar da suka zuwa ga shaksiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan an ƙwace wannan gona, an ƙwace wato shi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya rasu ya yi wafati ya bari na shi wannan dukiya, sai ta fito ta zo masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ta idda su waɗannan mutane waɗanda suka yi wannan aiki, ta yi huɗuba mai tsawo. A cikin huɗubar ta ajiye wani darasi wanda a yanayin da muke ciki a wannan lokacin, da al'ummar musulmi za su koma zuwa ga wannan ƙa'ida da Sayyida Zahra ta bayani, yanayin da muke ciki zai canza. Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam tana cewa a cikin wannan huɗuba ɗin, faja'alallahu al-imana tathiran lakum. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya imani ya zama tsarki ko abin da zai tsarkake ku. Wassalata tanzihan lakum anil kibari, kuma sallah za ta kasance wato mai tsarkake ku daga girman kai, kamar yadda malamai suka bayani cewa ƙarshen ƙasƙanci, ƙarshen jin gazawa ta ɗan adam shine a lokacin da ya sunkuyar da kanshi zuwa ga sujjada. Sai da take ce mana an sanya sallah domin ta kasance tsarkake ko abin da zai tsarkake ku daga girman kai. Duk lokacin da mutum ya riƙa jin cewa shi wane ne, shi wane ne, lokacin da ya sujjada zai gane to ai shi ba kowa ba ne, in ya kalli makomar da zai koma. Mahalli shahid, nukudan da nake son ishara a cikin huɗubar ba wannan ba ne, shine a ƙarshe take a ciki take cewa wazzakata tazkiyatan linnas wa nama'an fir rizq. Wato an sanya muku zakka domin ta kasance abin da zai tsarkake dukiyoyinku daga datti. Sai mu koma a wannan zamanin mu ga ya masu kuɗi suke zakka. Shin ana ma yin zakka? In ana yin ta, ana yin ta a yanda Allah ya faɗi, ana yin ta a yanda a'imma suka yi bayani, ana yin ta akan matafiyan iyalan gidan, wato makarantar iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ko ba a yi? A cikin wannan bayani din ta yi bayanin illa ko kuma dalili ko kuma natijar da za a samu in an hidda zakka, shine zai zama ya tsarkake ran mutum. Wato duk lokacin da ka sauke wani nauyi, kai da kanka kana jin cewa yanzu ka samu wata natsuwa. Kamar mutum ne bai sallah ba, ya yi ta tunani ban yi sallah ba, ba zai samu natsuwa ba har sai lokacin da ya ba da wannan sallah ɗin. Sannan a ƙarshe take cewa wana ma'an rizqi. Wannan shine abu mai muhimmanci. Wato zakka natijar da take badawa shine tana ƙara ciyar da dukiya gaba, tana ƙara hauhawa ne. Saɓanin wani in ya kalle ta da kallo na ba na ibada ba, kallo na na cire wani abu na ba da, zai ga eh na cire wani abu ya fita. To amma bai sani ba a lokaci guda dukiyar shi tana ƙaruwa ne, tana hauhawa ne, tana ɗaga.
Wato za ta yi albarka.
Za ta yi albarka kuma za ta ƙaru.
Za ta ƙaru.
Ahsantum. Ba iya wai ƙaruwa ba, saboda mutum zai iya ɗaukar cewa albarkar dukiya kawai shine ƙaruwa, ba wai iya ƙaruwa ba ne ba. A'a, wani lokacin abu zai kasance ɗan kaɗan, amma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma wannan abin albarka sakamakon an tafiyar da shi ta hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya arce. To sai Sayyida take mana bayani ga waɗanda suka kai matakin da za su iya yin zakka. Ba ina son in kawo bayanin zakka ba ne ko kuma abubuwan da ake fidda ma zakka da sauransu. Ita zakka ɗin nan ba ma iya zakka ba, mu wasa abin mu buɗaɗa shi. Akwai hukuk wanda addinin musulunci ya ajiye dole a riƙa tsayuwa da su, kamar kumusi, zakka, sadaka. Akwai sadaka ga sunan kala-kala da kuma wuraren da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin cewa a sauke haƙoƙi na mutane. Kuma wannan haƙƙi ɗin wani lokacin zai kasance na al'umma ne, wato haƙƙin nan yana komawa zuwa ga al'umma ne, kamar yadda yake a kumusi akwai kasan da yana komawa zuwa ga mutane ne, akwai kasan da yana komawa zuwa ga a'imma ne, akwai kasan da yana komawa zuwa ga Allah ne, haka haka. Don haka wani lokacin idan aka ƙi sauke su waɗannan haƙoƙi na Allah subhanahu wa ta'ala, daga ƙarshe Zai kawo lalacewan dukiya ɗin. Aƙalla ma ko dukiyar ta ɗore ta ci gaba da wanzuwa har ƙarshen lokacin da rayuwar mutum Allah ya tanazan mashi, to za ka samu a ranar gobe kiyama za a ce mashi waqifuhum innahum mas'ulun.
A duniya ma kuma za ka ga ta yi ƙarancin albarka.
Za ka ga ko da ma a ido an ga cewa ta wanzu har ya tafi, to ka bincika 'ya'yan shi in sun saura, ya dukiyar za ta kasance. Zai ba shi jawabin yadda 'ya'yan shi za su yi wasa da dukiyan, yadda za ta zo ta ɓace. Kaga dai albarkan me ta wuce. Kuma ya je ranar gobe kiyama, ranar da ba za a dawo da shi ba, a ce zo ka fidda kumusi, zo ka fidda zakka, zo ka ba da haƙoƙin Allah, waɗannan raunana ɗin taimaka musu, waɗanda suke kusa da kai suna buƙata taimaka musu. Wannan a taƙaice wannan darasi ɗin kenan. Sai darasi na gaba wanda za mu bayanin shi shine dangane da ita ma dai wannan kususiyan Sayyida Zahra ne, ta yi bayani dangane da haƙƙin maƙoci. In aka ce haƙƙin maƙoci, abin da yake saurin zuwa a zukatan al'umma shine kai musu sallama, ya suke, kuna lafiya, kun kwana lafiya, kun ci abinci ko ba ku ci ba. Ba iya wannan ba, ana batun haƙƙin al'umma hatta a cikin addini. Muka dawo za mu ga Sayyida Zahra akwai ruwaya da aka samo a cikin littafin nan na Ilal Shara'i na Sheikh Saduq, ya kawo wani ruwaya mai tsawo wanda a ciki yake cewa Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam ta kasance tana bauta dare da rana, saboda dare ma tana ƙare shi cikin bauta ne. To sai aka tana tare da wato mai mata hidima, sai aka ji a kullum in tana yin sallah tana addu'a, musamman in ta zo mahallin yin addu'a, sai ta kwashe tsawon lokaci tana addu'a zuwa ga mutane musulmai, al'umma. Wani lokacin har tana kiran al'umma ɗaya bayan ɗaya Da sunansu, Allah ka ba su kaza, ka yi musu kaza, ka biya musu bukatunsu.
da sunansu.
Sai wata ran aka tambaye ta, kamar yadda yake a ruwaya ɗin an Musa bin Ja'far an abihi Ja'far Sadiq an aba'ihi, wato an karɓo daga Imam Musa Kazim da baban shi da kuma sauran iyayen shi sun karɓo, wato ya karɓo daga silsila har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wanda ake ce mata silsila zahabiyya.
Silsila zahabiyya. Illa dai wannan, afwan, wato wannan ruwayan tana tsayawa ne a iya zamanin da Sayyida Zahra, ban san in ce ta kai zuwa ga har annabin rahama ko Wato dai daga aba'ihi, iyayen shi da kakannin shi.
Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ruwaya tana cewa kanat Fatimatu iza da'at tad'u lil mu'minina wal mu'minat. Sayyida Zahra idan tana addu'a ko idan ta yi addu'a tana yi ma muminai maza da muminai mata addu'a ne. Wala tad'ina li nafsiha, ba ta yi makanta addu'a, wato ba ta yi makanta addu'a. Faƙila laha, sai aka tambaye ta aka ce mata, ya binta rasulillah, ya ke ɗiyar manzon Allah, innaki tad'ina linnasi wala tad'ina li nafsiki. Hakika mun ga kina yi ma al'umma, kina yi ma mutane addu'a, amma ba ki yi ma kanki addu'a. Sai Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam ta ba su jawabi take cewa aljaru summa dar, wato farko ana farawa da maƙwabci sannan a fara da gida ne.
Wato a fara daga maƙwabci sannan a zo gida.
Sannan a zo gida. Wanda kuma wannan kamar yadda ne bayani a baya cewa wasu suna ɗaukan abinci ne kawai ko a buƙatuwa na yau da kullum. A'a, hatta a cikin addu'o'inmu da cikin buƙatunmu, hatta biyan buƙata, akwai hadisin da yake cewa duk lokacin da ka nema ma mumini wata buƙatar shi ta biya, to ana fara biyan buƙatar ka ne kafin a biya buƙatar shi. Kaga kenan wannan zai iya zama mana mabuɗi ko wato abin da zai sa a biya buƙatunmu shine mu fara nema ma wasu buƙatunsu su biya. Wanda kuma ga Sayyida Zahra duk da yanayin da Suke ciki na rashin na halin babu a rayuwa, amma me in ta zo addu'a sai ta fara roƙa ma mutane buƙatunsu su biya, sannan ta zo zuwa ga buƙatarta. So sannan sai mu dawo zuwa ga darasi na gaba, kamar muna da lokaci a ko?
Na kamar minti 3 ya rage mana, na ga zai.
To Sayyida Zahara daga cikin darasin da ta bamu shine dangane da ilimi, ilimin mata. Ya tabbata cewa Sayyida Zahara mata na zuwa gidanta ɗaukan ilimi lokaci bayan lokaci. Kai wasu ruwayan ma suna cewa makaranta ta buɗe ta koyar da mata addini. Mun sani wani abu ne yake wannan a zamaninmu, za ka ga cewa ana ɗaukan bayyana mas'alolin da suka keɓanci mata na addini kamar mutane sun ɗauke shi abin kunya ko abin wasa. To amma duk da haka sai ya kasance Sayyida Zahara tana da halka ko zama da mata waɗanda take koyar da su addini, wanda in muka komo mujtama'an mu, al'ummar da muke rayuwa a cikin ta, shin muna da irin wannan matan ko waɗanda za su kamanta ma yanzu a ce suna da ilimin da za su riƙa tara mata suna bayyana musu ya za su bauta ma Allah, musamman mas'alolin da suka keɓanci mata ɗin nan?
Lallai wannan zai yi kyau ya zama cewa a ce mata sun yi ƙoƙari sun san su, zai fi sauƙi wajen koyar da mata 'yan uwansu.
Zai kyau ya kasance wasu San su, saboda in muka kalli ɗabi'an shi ɗan adam da kuma ɗabi'an malam Bahaushe, wata kunya da ya ɗauka ya ɗora a cikin addini. Amma in ya kasance su matan sun yi ilimi, da musamman ma in muka dawo a cikin gida, iyayenmu mata inda za su yi ilimin ko to za su iya ilmantar da 'ya'yansu tun kafin su san 'ya'yansu mata, tun kan su san su wane ne. Har akwai wata ruwaya da take cewa akwai wata mace saboda tambayoyin da ta riƙa zuwa tana ma Sayyida Zahra, har sai da ta riƙa ce mata, ya 'yar manzon Allah, kar ya kasance na yi tambayoyi da yawa har na sa kin gaji. Sai ta ce mata duk lokacin da wata tambaya ta zo mata, ta zo za ta bata amsa. Saboda idan akwai ladan da Sayyida ta yi bayani cewa a ranar alkiyama duk wanda ya yi ilimin da ya riƙa fitar da wani daga cikin jahilci ko ya bayyana mishi ya zai yi addini, ranar kiyama wannan aikin za a mai da shi wani kayan ado, za a sanya mishi wannan kayan ado ɗin. Wanda daga ƙarshe abin da zan ishara, kamar yadda kuka ce lokaci ya kusa ƙarewa,
Minti ɗaya ya rage mana.
Daga cikin littattafan tarihi suna cewa farkon littafi da aka wallafa a addinin musulunci ko kuma a wannan shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Sayyida Zahra ce ta rubuta shi. To sai mu kalli ya ilimin matanmu musamman ta fuskacin addini, wanda malam Bahaushe ya fahimci addinin mace ko kuma ilimin mace da gurguwar fahimta. Sai a ce a ita rayuwanta gajera ce ko kuma rayuwanta da al'umma gajera ce, za ta koma gidan mijinta ta zauna. To in ba ilimin, da me za ta zauna a gidan mijinta? Shi ke kawo mana waɗancan abubuwan da muka ishara. Ba ta san haƙƙin mijinta a kanta ba, ba ta san haƙƙinta a kan mijinta ba, ba ta san ya za ta yi ta kula da fushin mijinta ba, ko kuma ita ya za a yi ba za ta ɓata mishi ba, kar ta ɓata mishi rai da sauransu. Sai a zo cikin gidan aure babu cikakken ilimi, a yi ta kwamacala. Sannan lokacin da aka samu zuriya, to nan ne ma aka fi buƙatan wannan ilimi ɗin. Ya za a tayo da su, ya za a kula da su, ya za a sa musu shauƙin addini, ya za a sa musu neman addini, sannan ya za a tarbiyyantar da su. Wannan ina kiran wato masu kallo, musamman 'yan uwa mata, akan wannan matsala ɗin a kalle ta da ido na basira, a ƙara duba lamarin nan, a ga wani shiri ya kamata a yi mashi wannan abu ɗin.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara hasken makaranta.
Babu godiya.
Jama'a masu kallon mu masu girma, kamar yadda aka gani lokacin da aka ɗiba mana ya riga ya ƙare, za mu dakata a nan. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya samu amfana da abin da muka ji da kuma soyayya da biyayya ga Sayyida Zahra alaihi salam, wanda kamar yadda muka ji santa san mahaifinta ne, wanda kuma san mahaifinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so ne ga biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna godiya ga masu kallon masu girma da kuka kasance a cikin shirin har ya zo ƙarshe, da fatan za a ci gaba da tashar bibiyar Alwilaya TV Hausa a dukkanin shirye-shiryenta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.